Mutane suna ta magana a kan rashin zuwan Ali Nuhu duba Adam A. Zango. Gentle Wizzy ya yi fata-fata da Abdul Turaki. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne za ku ji cewa rikici fa ya ɓarke a TikTok bayan rashin zuwan Ali Nuhu duba Adam A. Zango. Inda a kwanakin baya kowa ya sani dai wannan shahararren celebrity ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Adam A. Zango, ya gamu da wani accident inda har ta kai ta kawo ma ya ji ciwo a sassan jikinsa. To akan hakan ne dai mutane suka karkata kan Ali Nuhu, inda suke cewa ai a gaskiya fa Ali Nuhu bai je dubiyarsa ba. To akan hakan ne dai mutane da yawa suka fito suke cewa Ali Nuhu fa bai kyauta ba, domin kuwa bai je dubiyan Adam A. Zango ba. To akan hakan ne dai muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayan TikTok, wato Baban nan, ya fito yana magana akan cewar a gaskiya fa Ali Nuhu ya san da cewar Adam A. Zango ya hatsari. Kuma a take a wajen lokacin da suke waya da Baban nan fa Ali Nuhu yake cewa, ka san da cewar Adam A. Zango ya hatsari? Inda a take Baban nan yake cewa eh, da gaske ne ya yi hatsari. To kun ga hakan ma yana nuna cewar fa Ali Nuhu ya damu da Adam A. Zango. Sannan muka ƙara hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Umar Weza, ya fito yana magana akan cewar gaskiya fa mutane su daina yaɗa jita-jita, domin kuwa ba su san me tsakanin Ali Nuhu ba da Adam A. Zango, ba su sani ba ko kuma dai Ali Nuhu ya je dubiyar ko dai bai je ba. Haka mutane in za su yi magana su tsaya su san me za su faɗa, cewar Umar Weza da kuma Baban nan. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku yana idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kowa ya samu rahoto, dan uwanmu, abokinmu, amininmu Adamu Zango, wato Adam A. Zango, ya yi haɗari tabbas ƙwarai da gaske. So mu especially ni gaskiya iya Adamu nake ji. To amma daga baya na samu rahoto cewa ashe a cikin motar akwai an rasa rayuka ma a ɗayan motar, amma a motar da Adamu yake akwai wata baiwar Allah, a budurwa ce, aurenta saura wata 3, ita ma ta rasa ranta. Allah Ubangiji ya jikanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Baya ga wannan akwai wani bawan Allah, shi ma ya samu rauni fiye da na Adamun ma. An ce shi yanzu ba a ma san halin da ake ciki ba, rai na hannun Allah. So shi ma Allah ya tashi kafaɗu, Allah ya sa ya tashi. Bayan wannan akwai ɗan uwanmu, abokinmu, kanin Adamun, wato Kebi, Kebi Zango kenan, dan shi ma na ga yana cikin motar ashe, kuma shi ma Allah ya bashi lafiya. So gabaki ɗayansu a gurguje Allah ya ba su lafiya. Amma jama'a, ina buƙatar mutane mu ji tsoron Allah fa. Na rantse da Allah, kun ga social media, wallahi idan baka yi wasa ba a social media zaka da kanka zaka tunkuɗa kanka wuta wallahi. Akwai waɗanda suke yaɗa jita-jita cewa Adamun ma ya rasu, yayi kaza. Bayan wannan, ba ma wannan din ba, na ga wasu suna ƙoƙarin haɗa Adam A. Zangon da shi Ali Nuhu rigima, cewa wai Ali Nuhu bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Ina me problem ɗinku ne? Ku kun isa ku haɗa Ali Nuhu da Adam A. Zango rigima akan wani abu? Wayannan mutanen fa, wai kun manta da cewa ɗan Adamu Zango na farko takwaran Ali Nuhu ne? So ba ku isa ku haɗa rigima. To billahi lazi barin muku ta mahaukata. Na rantse da Allah zan mutu zan je gaban Allah. Wallahi idan ne muku ƙarya, Allah ya tsinan albarka. Na kira Ali Nuhu a waya, wallahi bayan mun gaisa babu abin da ya fara ce min, yace ka ji labari Adamu yayi hatsari? Wallahi wallahi kun ga idan baya ƙaunarsa, ai ni ba zai ce, ba zai ma kamun maganar ba. Na ce mar eh, ranka daɗe, na ji wallahi, dan na kira wayar ma a Bashir Kaya ya ce min an mai allura yana bacci. To na so ma mu yi magana da shi na ji jikinsa, amma Bashir Kaya ya ce min alhamdulillah jikin da sauƙi, yana dai bacci, an mai allura. Shi yasa ban samu na yi magana da shi ba. Wallahi wallahi idan Ali Nuhu bai faɗa min haka ba, kada Allah ya sa idan na kwanta a kabari, kai kada na ga daidai a rayuwata. Kun gani? To daga nan za ku gane cewa shi fa Ali Nuhu zuciyarsa fa yauce. Daga nan ne bayan mun yi wannan maganar yake ce min, a ni na ce mar, na ce yalla bai, baka ga wani bidiyo na da na yi a kanka ba? Sai ya dariya ya ce ai an tuttura mun bidiyon, wai kana kai wasu maganganu kamar za ka yi zage-zage, za ka faɗi wata magana a bidiyon a kaina. To ni ma na kalli bidiyon, in ji Ali Nuhu. Ya ce da ya kalli bidiyon shi dariya ya yi, saboda ya riga da ya san abin da zan aikata, ya san abin da ba zan aikata ba. Me hakan yake nufi a dunkule? Bari na buɗe. Yana nufin Shi dai ya san ni ba zan yi wa wani sharri ba ko kuma na yi sharri na faɗa abin da ba haka ba a social media. Duk abin da zan faɗa ya sani cewa a media wallahi gaskiya ce. Muka yi wasa, muka yi dariya dai, ya ce ya iyali, ya Maiduguri, kaza kaza, muka hira da shi. So da wannan nake cewa al'umma mu ji tsoron Allah, kuma da Allah muna buƙatar addu'anku. Allah Ubangiji ya sa duk wanda suka ji ciwo a wannan motar da kuma ɗayan motar da suka haɗe, Allah ya tashi kafaɗinsu. Waɗanda suka rasa rayuwarsu, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce mu. Kuma da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Zan yi magana ne game da Adamu Zango da kuma Ali Nuhu. Na ga al'umma suna ta cece kuce, suna magana cewa ai Ali Nuhu bai fito ya jajanta wa Adamu ba, ko kuma a bai nuna alhininsa game da abin da ya faru da Adamu Zango ba da sauransu. Jama'a, me yasa ba kwa son zaman lafiya ne? Allah fa yana fata fa alfitnatu ashaddu min alqatl. Ita fitina fa tafi kisa ma ƙarfi ba, saboda da fitinar ake sa har aje ai fara kashe kashe. In dai har Allah zai ce alfitnatu ashaddu min alqatl, ya kamata a ce jama'a mu daina hada fitina. Kuka san menene Adamu da Ali Nuhu tun da wannan abin ya faru, Ali Nuhu me je? Ko kuma dai al'umma ko kun fi so dai a kullum kawai mutum ya fito ya kafe kyamara, a ina ji ina jajantawa ne, a nayi kaza, sannan za ku tabbatar da cewa mutum ya damu da mutum. Wannan tsakaninsa da Adamu tsakaninsa ne da Ubangiji, kuma ba ku san wataƙila abin da ya yi wa tsakaninsa da Adamu ba. Mu mun sani, mu masoya Adamu ne 100%. Duk duniyar Kannywood, ina faɗa har gobe zan faɗa, ba wanda yake birge ni kamar Adamu. Kuma ba komai yasa yana birge ni ba, Adamu yana da haƙuri. Allah ma yana faɗa inna Allah ma'as sabirin. Tunda Allah yana tare da mai haƙuri, me zai hana mu mu kasance tare da mai haƙuri? Babu abin da zai hana mu kasance tare da masu haƙuri. So jama'a, idan ba za ku faɗa alkhairi game da waɗannan mutane guda biyu ba, dan Allah ku shiru, kar ku haddasa fitinar da ba za ta kare ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Gentle Wizzy ya yi fata-fata da Abdul Turaki. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Gentle Wizzy, ya fito ya yi fata-fata da wannan shahararren ɗan gwagwarmayar ƙungiya a kare mutunci, wato Abdul Turaki. Inda da fari dai ya kafe wani faifan bidiyo inda Abdul Turaki yake magana akan wani bawan Allah da yake yin gini, bai taɓa ci wa kansa abinci ba, sai dai kawai ginin nan ne ke ci masa kuɗi. To akan hakan ne dai Gentle Wizzy ya fito ke magana akan cewar to ina capacity a nan? Ai dama capacity shine kawai ya samu dai ya yi aure ya dinga kiwata matarsa, domin kuwa dai shine capacity. Sannan ya ƙara da cewa shi fa kaf Najeriya bai san wace mace mai capacity ba sai matar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin kuwa ita kaɗai ce kawai mai capacity. Sannan ya ƙara da cewa mutum yana da miliyan 50 amma matarsa ba ta da miliyan 20 a account ɗinta, to gaskiya fa ba ta da capacity, sannan mijin nata ma ba shi da capacity, cewar Gentle Wizzy. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wani matashi da sassafen nan ina buɗe shago ya zo shago da hankalin shi a tashe. Na ce me ya faru? Ya ce mu wallahi kuskure a rayuwar shi. Na ce me kuskuren me kai? Ce fili ya siya ya fara gini, filin nan ko Indomi baya bare shi ya ci. Daga ya samu 700, 1000, 3000 sai tura gidan bulo kuɗin nan. Na ce kayi mistake, ina ya za ka saka rayuwarka a cikin kunci, ka kuma kana can kana gina wasu gida, kila ma gidan ma ba ma raban ka
Ai barin faɗa maka, babu wani namiji a arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya ga baki ɗaya babu wani namijin da yake da capacity. Duk mazan arewacin Najeriya ga baki ɗayansu, da samari da tsohi da dattijai, ga baki ɗaya ba wani ƙwaya ɗaya wanda yake da capacity. To capacity banza, miye capacity? Capacity shine namijin da zai iya sa mace saboda farin ciki, ya saka mace ta yi kuka saboda farin ciki, ba namijin da zai saka mace ta yi kuka saboda baƙin ciki ba. Duk namijin da ke da capacity shine namijin da zai auri mace ramamma wadda yi ko da ya aure ta zaka iya cewa kamar kanjamau ne da ita, amma bayan wata 5 saboda capacity ya sa mace ta zama mai ƙiba da nama da tsoka a cikin jikinta. Namijin da zai iya yana da miliyan 20 ya ɗauki miliyan 10 ya ba mace cikin account ɗinta ya ce wannan naki ne, ko na sake ki yau wannan miliyan 10 mallakin ki ne. Ba wai namijin da zai auro mace bayan ka biya sadaki kila miliyan 1 ko 500,000 ko 150,000, Iyayenta su zo su maka kayan ɗaki, ɗan gindin durin uwa, a kawo maka mace cikin gida, bayan wata ɗaya ka walakanta ta. Kai kana sa kaya, kana hawa manyan motoci, capacity banza, ina capacity? Matarka na cikin gida tana cikin tashin hankali, tana cikin kuka, kana da motoci sun fi sama da mota 30, matarka ba ta hawa motar miliyan 150, kana kurin kana da capacity ne? Ai ga baki ɗaya Najeriya, ga baki ɗaya arewacin Najeriya babu mace da ke da capacity. Duk mace da wai mijinta na da sama da miliyan 500, wai ba ta da miliyan 250 a cikin account ɗinta, wallahi ba ta da ba capacity ba. Ɗan durin uwar kai, duk arewacin Najeriya mutum ɗaya ne mai capacity, mutum ɗaya zan iya cewa yana da capacity, shine Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje. Shi kadai zan iya cewa yana da capacity. Shi kadai ne matar shi account ɗinta za a iya samun sama da biliyan 10, kuma za ta iya kyautar sama da miliyan 50. Idan ka cire shi, ba wani namiji a arewacin Najeriya don gindin uwarsa wanda ke da capacity. Ina capacity? Kana da kuɗi, ni yanzu kuɗi, kuɗi, ina da kuɗi, duk mi nike neman kuɗi? Na rantse da Allah, kuɗin da na tara saboda in kashe ma mata ne, in kashe ma mata. Da to duk duniya akwai abin da ya kai mace daɗi? Hata aljanna idan ka shiga, abin da ke da daɗi cikinta shine mata. Mata ne walakantattu. Mace da za ta haifa maka 'ya'ya, ta tsare maka dukiyarka, ta girka maka abinci, ta bar iyayenta saboda kai. Ɗan gindin durun uwa shege, kana da miliyan 30 amma kana walakanta matarka tana neman naira 30,000 ɗin da za ta ci abinci. Yan kutumar durun uwa, ga baki ɗayan ku baku da capacity. Ka taɓa saya ma budurwarka iPhone ne? Ka taɓa saya ma budurwarka iPhone ne? Ɗan shegiya.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa baban nan da Umar Weza sun fito suna magana akan rashin zuwan Ali Nuhu duba Adam A. Zango, inda da fari dai kowa ya sani dai a kwanakin baya Adam A. Zango ya gamu da hatsari, inda har ta kai ta kawo ya ji ciwo a jikinsa. To akan hakan ne dai muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato baban nan, inda yake magana akan cewar Ali Nuhu fa ya san da cewar Adam A. Zango ya yi hatsari, domin kuwa ko lokacin da baban nan suka yi waya da Ali Nuhu, ai Ali Nuhu abin da ya fara cewa, "Baban nan, ka san da cewar Adam A. Zango ya yi hatsari? To in dai mutum baya ƙaunar mutum, ya za a yi wannan?" cewar baban nan. Sannan muka hango wannan shahararren ɗan gwagwarmayan TikTok ɗin nan, wato Umar Weza, shi ma ya fito yana magana akan cewar fa ba a san menene tsakanin Adam A. Zango da Ali Nuhu ba, to don haka mutane su daina saurin yanke hukunci. Sannan ya ƙara da cewa ba fa dole sai mutum ya fito ya kafe kyamara a TikTok ba yana yin kuka ko kuma dai yana wani alhini sannan za a ce ya damu da mutum, ba a san menene tsakaninsu ba, cewar Umar Weza. Sannan kun ji cewa Gentle Wizzy ya yi fata-fata da Abdul Turaki bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Gentle Wizzy, ya fito yana ƙalubalantar wannan shahararren shugaban ƙungiyar a kare mutunci, wato Abdul Turaki, inda ya fara da cewa a gaskiya fa mutum inda yana da miliyan 50 matarsa ba ta da miliyan 25 a akaunt ɗinta, to fa ba capacity. Sannan ya ƙara da cewa shi fa kuɗin duk da yake tarawa don mata yake tarawa, cewar Gentle Wizzy. Sannan ya ƙara da cewa in ma mutum ma zai dinga tara kuɗi, ya dinga tarawa mata, domin kuwa ko a aljanna an ce mata su ne kan gaba. Sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.